آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب لا قضاء فريد الداري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعل الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. على عبد الله الحمد لله والعبد الله وما بكم من نعمة من الله. يومنا زمان 206 jiyo mu na Jawahirul Ma'ani a yana daga cikin risalan Shehu Tijjani wanda ya turo ga faƙara'u, wato fikiran duniya, ma'ana almajiran Shehu Tijjani shine ake kira da haka fuqara'u ilallahi. Abinda wannan wasiƙar za ta yi kaman yanzu ne, yani lokacin da rintsi rintsi duniyar ta fita hayyacinta, mutane suka gigita, masu hankali suka gane duniyar ta yi kusan ƙarewa saboda zalazilu wa kasaratul fitani wal balaya wal mihani, abubuwan da ke faruwa a yanzu. To wannan in mutum ya ɗauki wannan wasiƙan, to zai amfanar mutum ya gane abin da zai fita daga cikin wasu bala'o'in insha Allah. Don wa annabi hidima, ai ma annabi salati, ai wa annabi duk abin da ya kamata na alkhairi, to wannan Allah yana ɗauki bala'in komin girmansa, komin girman bala'i. Amma idan aka yi ba a sani ba, domin duk abin da ka ji ya shafi an ce shari'a ne, to ɓangaren sai na Rasulullahi. Saboda ka shi manzo Allah shine shari'u. Duk wakilin da ya zo, ya zo ne a ɓangaren sai na Rasulullahi. Duk wani wakili mai suna annabi, to ya zo ne a ɓangaren manzo Allah. To wannan matsaya ce wanda da ita ake gane wasu abubuwa in aka sa shi a mizani guda biyu. Yanzu za mu iya ganewa akwai lamari wanda ƙudura da mashiya suke tafiyarwa a kowane abu. Akwai wanda ya hikima, akwai abin da ake kira bisadul mashi'ati, akwai kuma bisadul hikimati. Ga hikiman abin da Allah yake nufi ya yi kaza, ga wanda ya zo a ɓangaren yadda hukumul mashi'ati wa bisadul hikimati, wanda duk wa'innan suna zuwa ne don ka gane kowane kujera da irin yadda yake tafi da ita. To alhamdulillah, mawami ma aka tabihi aidan likafatil fuqara'i.
Shehu Tijjani ya rubuta wata wasiƙa ga faƙirai, wa nassuhu, nassin yana cewa qala radiyallahu anhu ba'dal basmalati was salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani bayan bismillah da salati wa annabi, ba da hamdulillahi jalla sana'uhu, bayan godiya wanda Ubangiji yabansa ya ɗaukaka, sai ya silil kitabu, wannan littafin tana saduwa ko ta sadu ila kafati ahbabina, ta haɗu da kowanne daga cikin masoyanmu alfuqara, faƙirai, kullu wahin bi ismi wa ainihi umuman min gaire tahsisin. Kowane mutum ɗaya ya zamo ka ƙadarta in kira sunanka a ciki yawa wa ainihi, kuma a duk da yake an san shi, umuman gaba ɗaya, min gaire tahsisin, babu hasi a ciki, kamar yadda wasiƙar ta zo mana, to mu muna daga cikin abin da ake nufi akan wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan an yi shi ne wannan ba wanda ba kira sunan shi ba a cikin tafiya, ma'ana an kira sunanka ko da zahiri ko a baɗini, to shine umuman min gairi tahsisin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shautu ne yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh min Ahmadin bin Muhammad Atijani, daga Ahmadu dan Muhammad Atijani, wa badu, nas'allah ta'ala, na roƙon Allah, likafatikum, ga dukkanku, wa khasatikum, da keɓantattunku, an yi fida alaikum buhurul inayati wal muhabbati, amin. Ya koro muku da ko ya koro a gare ku kogin nan na inaya na Ubangiji, wal muhabbati, ya turo muku zuwa kogin nan na inaya da son Allah. Warda minhu, kuma Allah ya yadda da ku, amin. Subhanahu ala ɗabaƙin ma manaha min zalika, a ɗabaƙan ɗabaƙan na abinda wato daki-daki kenan ko? Ma mana min zalika, wan abinda Allah ya yi da akabirul arifina, manyan arifai, Allah ya mana irin wannan min ibadi, daga cikin bayinsa, wa ala hususiyati, da kuma ma'abutan hususiya. Akwai mutane wanda aka yi su keɓantattu ne. Akwai mutum ɗaya keɓantan a musulunci yana da daga mutum ɗaya. Wa man ja'a bil hasanati, a cikin musulmin da yi falahu sab'a mi'atin, wa shi ma kaga min alil hususiya ne. Kayi kyautar ₦10 a baka lada 10, kai kyautar ₦10 a baka lada 700, kai kyautar ₦10 a baka lada ba adadi. To kaga ahlul hususiyati kenan ake nufi, saboda kowane a cikin gidan musulunci ana samu a matsayin imani, ana samu matsayin ihsani, ana samu. To kowane kuma za a yi masa ne ala qadari martabatihi inda Allah. Kuma wa ma zalima Allahu ahadan, Allah bai zalunci kowa ba. In kai aiki aka baka lada 10, wani aiki aka ba shi irin ka shi, amma imanin ku da bambanci. Wani kuma aiki aka ba shi lada 700, wani aiki aka ba shi ladan ba iyaka. To ba zalunci kowa ba. Eh, haka Allah yi. To Allah ya sanya mu daga cikin ahal hususiyatin da yake nufi. Bi wajehin lamkin fil mahawi, ta gurin da ba wanda za a shafe, wala tabdilan, ko kuma a musanya.
Wani yukahala basairkum, Allah ya muku kwalli binurihi, da hasken Annabi Muhammadu. Eh, Allah ya mana kwalli basairkum, na gani irin na basira, binurihi, da haskensa, allazi rashahu alal arwahi, wanda wannan ruhi gabaki ɗaya akwai yayyafin da Allah ya musu fil azal, a azal, daga nan ne suka tashi daga cikin arifai ko yardaddu ko muminai. Wani wa jahakum, Allah ya fuskance ku bi fadalihi, da fadala irin nasa, fi duniya wal akhirati, duniya da lahira. Wa yanzuru fikum, Allah ya yi kallo cikin ku bi ainihin rahmati, da irin gani na rahama, allati man nazara ilaihi biha, wanda in Allah ya kalle ku da shi, sarrafa anhu jami'ul makari duniya wal akhirati, zai juyar da wannan ganin, sai ya zamo wa nazaratullahi wa ainullahi nazaratu ilayya, sai a juya maka da ganin gabaki ɗaya, duk abin da yake makari, abin da ba su, sai a ce an kawar, ba za a yi maka ba. Haza wal yakun, ya kasance fi ilimikum, a cikin saninku, anna jami'al ibadi, dukkan bayi, fi haza dar, a wannan gida na duniya, a garadun, su kaman karan bara ne, lisahmil masa'ibiz zaman. Bayi a wannan duniya a garad, wato babu mutumin da zai zo duniya ba bala'i a kansa, babu mutumin, sai na Allah ya kawar maka wannan kuma daban ne. Lisamil masa'ibi zamani, wanda akwai masibu na zamani. In ka zo duniya dama a cikin lafiya kake, kana zuwa duniya ne za ka tari bala'in. Shi bala'in duniya daban yake, yana zaune ne yana jiran ka, ku zo ku haɗu kawai. Shine a duniya darul imtihan wal bala'i, duniya gida ne na imtihani da bala'i. To imma bi musibatin tanzilu, ko musiba ce Allah zai saukar, au bi ni'matin tunzalu, ko kuma ni'ima ne Allah zai saukar. Ɗayan biyu ɗin duk gabaki ɗaya masaibu duniya ne, domin alhairi duniya tana zuwa maka a wajenka alhairi ne, amma musiba ne. Sannan musiba tana zuwa maka, kaga in ma bi musibati tunzalu, ko da musiba da ake saukarwa, au bi ni'matin tunzalu, ko kuma da ni'imar da ake saukarwa duka, au bi habibin yufajju mauti, ko kuma da wani abin so wanda ake masa faja da mutuwarsa, au halakin, ko halaka, au gaire zalika, ko wani wannan, mimma la hadda bihamdi, abin da ba iyaka wajen ɗaukan sa wa tafsiri da raba shi. Faman nazala minkum, faman nazala bihi minkum mislu zalika, duk wanda aka saukar masa daga cikin ku ɗaya daga cikin wannan, fasabru as-sabru, ya haƙuri, ya haƙuri, ta jaza miraratihi, wajen ɗasan wato ɗacinta, fa innahu lamarin lizalika nazala libadu, dan haka aka saukar da bayi a hadu da abin, wai ma ni'matin tanzulu, wai ma musibatin tanzalu. To dan wannan aka ɗanɗana maka fi hazar dari a wan fi hazi dar, a wannan gidan. Waman kaba bihi minkum jawadu, duk wanda ya tsaya ya yi timbe daga cikinku, na daga cikin baye-bayansa, an tamuli siƙariha, ya ce ba zai ɗauki nauyinta ba, wa muƙawamatin, da yi muƙawama ma ya tsarau alai min aba'iha, abin da ya ya gezantu na daga mayafinta, fa alaihi bi mulazamati ahadu amraini. To ga magana, fa alaihi bi mulazamati ahadu amraini, to ya ɗauki ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. Eh, wa huwa akmalu aw huma man, ko ya ɗauki ɗaya daga cikin biyu ko kuma ya ɗauki duka biyu. Wa huwa akmalu, to shine mafi cika. Al'awwalu, na farko, mulazamatin, shine idan bala'i ya zo a dinga karanta mai ya ladifu, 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 alfun harfa kulli salatin, duk bayan sallah na farilla mutum ya yi ya ladifu 1000 duk bayan sallah. To wannan kaga ana faɗan duk wayannan bala'o'in da shi aka gina ɗariƙar Tijjaniya gabaki ɗaya da ladifu ne. Eh, ya ladifu nan, domin ya ladifu in ka dube shi abin da zai baka 111 ne, 129 ne. Ya ladifu 129 ne, haka zai baka ladifu. Kaga ga fa fa 80, ya 10 nawa, 90, ga lamun, shi lamunin ga 30 ne. Kaga ga 90, ga nawa, ga 90, ga 30, ɗari da nawa. To ga ɗa'un shi kuma 9 ne, nawa kenan? Kaga 129. To wannan sirri shine kake gani ake karanta ya ladifu 129 a kowane lokaci. A wajen wazifa za ka ga duk za ce a karanta ladifu 129 tara. To wannan ana yi ne don a ɗauke bala'i. Wannan ana yi ne don a ɗauke bala'i. Sirrin ladifu kenan. Sirrin ladifu kenan. To alfun za ka yi shi bayan sallah duk na farilla in ƙadara, in za ka iya, in ka samu iko. Waila in kuwa ba haka ba, alfan fi sabahin wa alfan fi masayin. Da safiya kai 1000, ai kai 129, da safiya kai 1000, da yamma kai 1000. Amma wannan dubun yana tafiya ne daban-daban, amma adadin 129 tara ne. Duk abu in aka yi haka, to amma za ka yi shi dubu dubu bayan sallan farilla, duk bayan sallan farilla. Fa innahu bi zalika, yin karanta wannan yasrauha sah min musibati, yana saurin fitar da mutum a cikin bala'i. Yana saurin fitar da mutum a cikin bala'i. Karanta latifu dubu dubu bayan kowane sallan farilla yana saurin fitar da mutum a cikin bala'i. Abu biyu ne. Wasani na biyu ɗinsa, miyatu salatin ala nabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kayi istighfar, kayi ladifu 1000, kayi salatul fati 100. Eh, salatul fati 100, ladifu 1000. Duk bala'in da ake ciki mutum zai fita daga cikin bala'in. Asrau yana da gaggawa wajen mutum ya fita daga cikin bala'i. To ai yawanci za ka ga mutane da yawa a cikin ɗariƙan ma ba su san hakan ba. Amma sirri ne na fitar da mutum daga cikin bala'i. In kana cikin bala'i, kowane bayan sallah ladifu 1000, salatul fati 100. Ladifu 1000, salatul fati 100. Wa hadi sawabu halin nabi sallallahu alaihi wasallam. In yayi sai ce Allah ka kai hadiya ta zuwa ga annabi Muhammadu. To cewa Allah ka kai hadiya ta zuwa ga manzo Allah, bi ma'ana hadiyatu minni ilayka ya rasulullah. To wannan abun shi kuma in ka faɗa haka, shi kuma yana ƙara lausasa bala'in ya sake yin ƙasa. Yana lausasa bala'in ya sake yin ƙasa. In ƙaddara Mi'atu halfi kulli salatin, in kana da iko kowane bayan sallah zaka dinga yin ɗari ɗari. Wai la in ko ba haka ba, mi'atan sabahan wa mi'atan fil laili, 100 da safe, 100 da yamma. Wa yanwi bihima, abin da za ka yi niyya ani bil ladifi wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, karanta ladifun ka 1000 bayan kowane sallah, salatul fatin ka 100 a bayan kowane sallah, sai ka an qazawallahu min jami'i wahalati, Allah ya fitar da kai daga duk cikin bala'in da kake ci. Allah zai ma haka. Waya jil khulasu min kurbati, Allah zai gaggauta tsame shi, tsame mutum daga cikin bakin cikin. Fa inna tusra'u lahu al-igasatu, ana saurin taimakon mutum, ana saurin taimakon mutum da yin haka. Fi asrai wakatin, mafi kankancin lokaci. Duk lokacin da mutum to bala'i ya same ka, to ka ɗauki wannan ƙunci ne, a'a wani musiba ne nazili ko wani abu ne, to wanda bayan kowane sallan farilla 100, 1000 salat ladifu, salatul fati 100 hadiya zuwa ga sayyidina rasulullahi, sai ka faɗa ga abin da kake so Allah a ɗauke maka, ba za ka iya ba Allah. Wa kaza man kasurat alaihi diyunu, haka nan idan mutum ba shi ya maryawa, wa jaza an adaiha, yayyayye biya ya kasa, aw kasra iyaluhu, ko yana da iyalai da yawa, washtadda faqruhu, kuma talaucinsa ya tsananta, wani galakata alaihi abawo ba asbabul ma'ashi, ya zamo duk ƙofofin rayuwa wanda zai ji daɗin rayuwa ya toshe masa. Falyaf'al ma zakarna, ya dinga aikata abin da muka faɗa masa, min ahadi amraini, ɗaya daga cikin biyu ɗin nan, ko yi ladifu 1000 da safe, ladifu 1000 da yamma, salatul fati 100 da safe, salatul fati 100 da yamma, ko kuma bayan kowace sallan farilla ya yi salatul fati 100, ya yi ladifu 1000. In mutum ko bashi ya yi maka nauyi baka iya biya ba, ko kuma a iyali suka maka yawa, ba ka samun numfashi. Aksari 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 shi sirri sunan shi sirri, sirri sunan shi sirri. Idan aka baka aka sanar da kai, in ka riƙe, to insha Allah za ka ga Allah ya buɗe maka, ya sahale maka. Idan kuma kai ne kai ƙage abin ka kai, ana samu, amma ya sha bamban da wanda aka maka talƙininsa. Ana samu dan mutum zai zo zaga sai ce shi ya fi ƙarfin haka, shi zai karanta ladifu 20,000 ko dubu kaza, ba daidai yake da wannan ba. Saboda wannan yana mizani ne, ana ta duk wani ismi akwai ruhaniyar da ake ta da shi. Mai adadi kaza da adadi kaza, to zai tayar maka da rauhanin da zai taimake ka akan abin da kake. Yadda za ka yi irin naka yadda ka ga dama, shi kuma baka sani ba, don akwai adadin da ba a ƙara ɗaya ba rage ɗaya. In ka ƙara ya canza daga abin da ake nufi, in ka rage ya canza daga abin da ake nufi. Amma za ka iya karantawa a cikin duk lokaci. Wannan sunan shi ikhtiyari, ikhtiyari. Amma na wuridi wanda aka yi talƙininsa na sirri, to yana fita ne da adadi. Asirru fil adadi, shi sirri a cikin adadi yake. Ayi kaza, kaga astaghfirullah.
In aka ce astaghfirullah, abin da ake baka 1947 ne. Astaghfirullah. In kana riƙa astaghfirullah, adadin ne zai baka kenan 1947. To 1947 din sunaye ne guda shida. Wannan sunayen guda shida su ne kuma suke tasarrufi a kanka da sunan Allah. Su ne suke tasarrufi a kanka da suna. Duk lokacin da ka ce astaghfirullah, ka ce astaghfirullah kuma ka kira sunan Allah guda shida a lokaci guda, adadin sunan, to tasarrufin da zai yi shine zai baka abin da zai baka, wanda hadda ka je ka riski ainul muradi da wannan da ka riska. To wannan shi ake kira sirri. Saboda haka asiru fil adadi ne, yana cikin adadi. Fal af'al ma zakarna min ahadi amrayni aw huma man fa innahu, duk wanda yake karanta haka yaral farju min Allah, zai ga yayi bala'in daga wajen Allah an qaribin a lokaci. Wanda hahu, wanda ya rikitar da shi, da hahu haufu halakin, idan ka ji tsoron halaka, fatauka nuzulihi, kuma abin ya sauka bi min khawfi zalimin, daga tsoron azzalimi zai cutar da kai, wala qadiru ala ma qawamati, ba zai iya yin bashara da shi na muqawama ba. Aw khawfun man sahiba min sahiba daini, ko kuma ka ji tsoro daga ma'abocin wanda yake bin ka bashi. In kana karantawa to duk komi za ka samu tasili da taisiri. Tasili da taisiri. Tasilin shine Allah da ya sahale maka, za ka samu sauƙin idraki, za ka samu sauƙin taisirin, za buɗa maka ga abin ya zo kuma ya zo da sauƙi. Allah ka mana. La yajidu minhu uzaran wala imhalan, ba zai samu wani uzuri ba, wala imhalan, ko fita daga ba ruwanka da shi. Wala yajidu min almali ma yuwaddihi, wato mutumin da kana ana bin ka bashi, ana bin ka bashi, mutum baya karɓan uzuri, baya sauraron wani abu, to kuma bai samu kuɗin da zai bashi ba, ko wani abu kaman irin wannan ɗayan al'amarin, dan wani kana yana bin ka bashi, to komai zai faru yawa, saboda bashi yana hana bacci, bashi kuma yana hana mutum ku haɗa ido ku gamu da menene. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce muzillatun fil laili, yana hana bacci cikin dare kuma yana sa ƙasƙanci da rana. Yana hana bacci cikin dare, yana sa ƙasƙanci da rana, saboda za ka dinga rabe-rabe, kana son ka wuce wani hanya, to sai ga ka kasa. Saboda haka har malaman shari'a sun ce idan mutum yana bin ka bashi da rana, kaga cewa zai iya cima mutunci, to sallan juma'a ta faɗi a kanka. Saboda tafiyan in kuka haɗu, haufu zalimin aw mudinun, tsoron azzalimi zai ci ma mutunci ko zai yi maka azzalunci, ko kuma mudinun wanda kake yake bin ka bashi, in kuka haɗu juma'a ta sare a kanka. Eh, to kaga ashe akwai kaskanci cikin lamarin. To ina ka samu haka ɗaya daga cikinsu ko humaman, fa innahu yankasha wani an qaribin, in aka yi haka zai dinga za a ɗauke maka da wannan addu'a. Wa inna asara ma zalika bi sadaqatin, amma wanda ya fi ƙarfi bayan ka yi wannan, ka dinga yin sadaka. Eh, ka dinga yin sadaka, saboda sadaka shi kansa wani magneto ne wanda yake jawo abu ko ya tunkuɗe abu.
Sadaka na jawo alhairi, sadaka na tunkuɗe sharri. Duk yana yi. To in ka haɗa wannan da wannan da wannan da wannan, shi yasa malamin asararu ba kamar malami ne haka na karatu ba, ba haka yake ba. Kowa da irinsa. Wani ya faɗa maka abu kaza, sai ka ga wani abin mamaki, abin da ka san shi, abin da ka san shi, sai ka ji ya ce maka zalika likitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum. Sai ce ka tsaya nan, kar ka ce yin fiquna, kar kun ka ce alif lam gurin, saboda shi harafan da shi Allah yake tasarrufi. Ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna samina qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi. To sai ce maka ka ce ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, ba zai ce qul uhiyan ba. In ka ce qul uhiyan, to abin zai yi jinkiri, ba za ba ka ba. Wato su sirri yana samuwa ne gurin mai shi kawai. Za ka ga abu kaman nassi ne, amma ba za a cika maka nassin kai yadda kake karatun shi a fasara, su kuma a haka suke ba. Suna baka shi ne a daidai, kuma ba abin da ya canza, ba abin da ya karu, amma rage. Yana suna nan da yawa, sai ka ga abun, sai ka in ka ɗauke, sai ka ga ashe rabuwan wannan da wannan shi yana abun yiwuwa, rabuwan wannan da wannan shi ya haɗu. Saboda haka akwai imtizaji, akwai ifradi, akwai jam'i, akwai faslu. Haka abun yake, haka abun yake. To in mutum bai gane ba, to sai ya ɗauki komi ma haka ne. Yanzu misalin kuma ya kamata a ce mutum ya gane ma. Misali, mu da Jos muna da asibiti, suna asibitin Jude. Yana daga cikin manya da ake zaton ana ganin girmansu a cikin ƙasa. Ina aka ce mutum zai je Jude, sai ana ganin magana ta ƙare inda aka rashin lafiya ne. Haka ake gani. To shin idan mutum ya zo Jude ga baki ɗaya, in ya ba shi da lafiya, ko wani magani ake ɗaukowa a zuba mar? To maganin ma na masu fitsarin kwance daban, na masu wanda aka musu tiyata daban, na masu ciki daban, na masu olsa daban, na masu sai wani gurin abun duk ya zamo ya taɓa dukkan abun, za a ce za a yi amfani da shi, amma adadi kaza kaza. Amma in ka zo asibiti, ba duk maganin da ke cikin asibitin ba ne da ya tara baka, za ka mutu. Za ka mutu, don ba za ka rayu ba. In aka haɗa maka wani abun da wani abun, sai a ce an samu join wanda dole sai an samu yin fisali. Amma ga wannan sai a ce wannan ka sha shi lokaci kaza, wannan kar ka shafa sai lokaci kaza, haka. To duk wa'innan gabaki ɗaya haka min babil asrari yake. Jut ai kaman Qur'ani ne. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu zalimina illa. To ai kama haka ne dukkan cutan, amma daga ka zo ba duk abin da ke cikin asibitin ba ne da kwashe ba a baka, a wani ɗarfi ne, fat ne. Haka haka komi yake, haka komi yake, amma sai inda ahalil asrari. Domin mai ciwon ƙwaƙwalwa da mai ciwon ciki ba iri ɗaya ba ne.
Shine malamai suke cewa inna tabiba, innal mu'allima wa tabiba kilahuma la yansahani izahuma lam yukrima, fasbir lida'ika in jafauta tabibahu wa qana li jahlika in dabo in jahilta mu'allima. Kaga da malami da doctor duk aikin su iri ɗaya, duk aikin su iri ɗaya. Wannan ya fitar da kai daga jahilci, wannan ya fitar da kai. Saboda haka al'ilmu ilmani, ilimin ma guda biyu ne kacal a duniya: ilimin fiddibu wa ilimin fiddin, ɓangaren lafiya, ɓangaren addini. Duk wanda ya ce ya haɗa maka gaba ki ya ce bai san abin da ake nufi ba.
Yanzu an samu technology da su
Har technology duk duniya da za ka samu a cikin wannan ne,
sun
a cikin dubu ne.
No.
Duk abin da za ka samu, wani nazilu min alqur'ani ma huwa shifa'un ne wa rahmatun, ya gama. Kuma ya warkar da kai ilimin dabib, ya warkar da kai ilimin jahali. Shine wani asara ma zalika, idan mutum yana son Allah ya bashi ijaba da gururi, bi sadaqatin, ya dinga yin sadaka, qallat aw kasurat, ko kaɗan ko da yawa, bin niyyati dafa'i, da niyan dafa'in ma ya tawaqa'u min al-makhawfi, abin da zai tunkuɗe maka abin tsoro, aw bi niyyati ta'jil khulas, ka gani ko kuma da sadakan da zaka yi shi yana kore maka, ya hana kar wani abu ya same ka, ko kuma ya kore maka, ko kuma ka yi sadakan ya jawo maka da abin da yake nesa ya zo kusa. Addu'a haka yake, eh, addu'a da sadaka haka take. Min alamihi, na daga raɗaɗi, wa kurbihi, da bakin ciki, kan ajaddaru fi Isra'ila khullasu wal farji. To kaga ashe yana gaggawa cikin al-khullasu wal farji, wanda zaka ga yana irin wannan baya yawan sadaka, shi kuma yana nan a jinkire yake, a jinkire yake. Saboda haka yin abu da sadaka yana danne abubuwa da yawa. Kai sadaka yana ba da ma'ana sosai. Wata wasau bis sabari, wata wasau bil marhamati. Ka gani, as-sabru, al marhamatu, kaga biyu ne. Sabrul bala'i aw sabrun bima atakum min nuzulil musibati wa nuzulil ni'imati. Saukan ni'ima da saukan bala'i, nima da saukan bala'i, duka nazilatun ne, nazilatun nazalal masaibu au nazala rahmatu. Kaga tawasau bis sabri bil musibati allazi nazala bika, wa tawasau bis sabri bil marhamati bin nuzuli rahmati an-ni'mat. Wa iyyakum summa iyyakum, na tsoratar da ku, na tsoratar da ku anni ya hamulu ahadukum huquqi ihwani, kar mutum ya dinga watsi da haƙƙin iyaye, yan uwa, mimma huwa jalabul mawaddati, abin da zai sa soyayya tsakanin ku ka watsar ka ga ba komai ba ne, aw dafa'ul mudarraji, ko abin da zai tunkuɗe cutarwa, au i'anatin ala karbatin, ko kuma abin da zai taimake ka, zai taimako wajen kawar da bakin ciki. Fa inna manibtala, duk wanda Allah ya jarabce shi, bi tadyil huquqil ikhwani, ka dinga ganin yan uwanka ba komai ba, ibtala bi tadyil huquqil ilahiyya. In dai Allah ya jarabci mutum da bai ga dan uwansa wani abu ba ne, to zai dinga ganin haƙƙin Allah ma ba komai ba ne. Eh, haƙƙin Allah ma ba komai ba ne. Saboda ta ina yake gane Allah? Daga cikin mutum ne. Eh, In baka gane daga jikin mutum ba inda za ka iya tafiya. Ba inda za ka iya tafiya. Wallahu fi auni al'abdi ma kana al'abdu fi auni akhihi. Mutum ba zai gushe ba yana cikin samun taimakon Allah ma dama yana taimakon ‘yan uwansa. Wasunu qulubakum, ku kulle zukatanku, ku kame zukatanku. Iza ra'aytum ahadan fala haqqan yuhalifu hawakum. Idan kaga mutum ya aikata wani abu wanda ya saba da son zuciyanku, in kun ga ya saba da son zuciya, ku ja ku shiru kawai. Aw hadama batilan, ko kuma rusa da barna, yuhalifa hawakum, ya saba da son zuciyanku, an tabguduhu, ku kauce, autuzuhu, ku kishi, autuzuhu, ko ku cutar da shi. Fa na zalika, yin haka ma'adudu min shirkin inda Allah ta'ala, yana daga cikin shirka a wajen Allah. Shirka a wajen Allah. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, ashirku fi ummati ahfa min dabimin namli Allah safa. Shirku, in aka ana maganan shirka, shirka ba kala ɗaya ba ne. Akwai shirkul hafi, akwai shirkul jali. Shirkul hafi ɗaiɗai ne mutumin da ya fita daga cikinsa, ɗaiɗai ne, illa man asamahullahu. Saboda abin da manzala yake cewa, ashirku afa alaikum min dabibin namlati ala safa fi lailatil muslimati. Shirka na shiga cikin aikinku fiye da tafiyan tururuwa a kan dutse cikin dare mai duhu. Da safe ka zo ka ci ga kafa ga gurin da tabi. To wannan shirkan kuma shirku aka kira shi, shine na fita daga musulunci. In shi ne, to kullum ba mutum ba cikin musulunci yake ba, ba zai yiwu ba. A shirku a fa alaikum, shirka ta ɓuya a gare ku, min dabibin namlati ala safa, da tafiyan namla tururuwa ala safa fi lailatul muslimati, cikin dare mai duhu, ta dinga yin tafiya da kafarta har a gane ga ta nan ita ce kaza, ko an ga kafarta ba da rana ma ya kai, balle da daddare. Allah ke wa aƙalla zalika, mafi ƙaranci, an tuhibba alal batili, kaso alal batili aw tagula alal haqi, ko mafi ƙaranci ka so akan barna ko ka ƙi akan gaskiya, aw kama ƙala sallallahu alaihi wasallam ma'anahu, ko kuma abin da manzo Allah ke nufi da shi kenan. Saboda kiyayewa, akwai aka ce shirkul hafi, ariya, yin abubuwan da ake yi nawa ne wanda shirka baya shiga cikinsa. Kaga a cikin ibada ne, a cikin ibada salatin annabi ne kawai, salatin annabi. Amma zikiri ma na shiga, salatin annabi ne. To kuma baka isa kai idrakin abin ba sai malamai sun tura ka, sun kai ka gurin da zaka gane. Yanzu da ka kira mutane ka ce, jama'a ku taru da Allah, duk ku zo nan, ina son ku yi shaida zan yi salati wa annabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allah sai ya ma salati 10, mala'ikun Allah sai su maka goma goma, ba a rusawa. Amma baka isa a karatun Qur'ani ba, baka isa sallah ba, baka isa zakka ba, baka duk wani aiki da zaka in kai fito kai wannan sunan shi kai shirka. Amma wannan bai yi ba, shi ba shirka ciki, babu. Amma duk aikin da zaka yi na duniya akwai shirka a ciki. Wakaza sunu qulubakum, ku kiyaye zukatanku, amman fa'ala batilan, ga aikin da mutum yayi a banna, aw hadama haƙan, ko rusa gaskiya, yudabiqu hawakum, ya dace da son zuciyanku. An tuhibu, ku so shi, aw tasnu alaihi, ko ku yabe shi, fa innahu aidan ma'dudun min shirki, yana daga cikin shirka inda Allah ta'ala, a wajen Allah. Fa innal mu'mina, shi mu'mini, yuhibbul haqa, yana son gaskiya, wa yuhibbu ahlahu, yana son masu gaskiyan kuma. Wa yajibu an yuqamul haqa, ya waje mu'mini ya tsaye da gaskiya, waya malubi, ya aike da shi, wai gulul batila, ya ƙi barna, wai bugudu ahlahu, ya ƙi ma abutan barna, wai bugudu an yuqamu batila, mutum ya ƙi kuma ya tsaye da barnan, waya malubi, balle ya aike da shi. Wassalam. Wannan shine ƙarshen wasiƙan da Shehu Tijjani ya rubuta wa fuqara'ul ardi. Istidraki, akwai abubuwan da ba a shigar ba kenan. Ma zakarna min murati huquqil ihwan, abinda muka faɗa na kiyaye haƙƙin yan uwa, falekun zalika fi ghairi harajin, duk abin da zai yi in za ka yi to kar ya zamo akwai laifi. Wala tuqil, wala tuqil, kar ka karanta, wala kulfatin, kuma kar ka tilasta, bal bi ma ta yassara, kai abin da za ka yi gwargwadon abin da za ka iya, wa amkana, abin da kuma ya yiwu a lokacin da za ka yi fi lokaci, illa an yakuna fi ba'd al-awarid, sai dai akwai waɗansu lokatayya wanda suke zuwa wa mutum, saboda wala tafsidu amalik, wala tablu amalikum, wala tafsidu, wala tabtilu sadaqatikum bil manni wala aza, akan wannan. Illa an yakuna fi ba'd al-awaridi, sai dai a wani lokaci arili yukhafu min akhihi al-adawata, wani lokaci mutum yana tsoro kar gaba ta shiga tsakaninsa da ɗan uwansa, wal qadiyata, yana tsoron kar a yanke zumunci, aw fasadul qalbi, ko kuma tunanin zuciya za ta yi zace-zace, to sai ka rage, kar ka yi. Akwai abubuwan da za ka rage. Wannan min ba'al awarili ne, ana saita ɗan adam ne a ɗariƙan Tijjaniya, saita mutum ake yi, ka gane yaya za ka yi kai aikin da za ka yi. Shi ake nufi da Jawahirul Ma'ani. Falyasra li islahi qalbahu, kaga idan mutum kaga akwai wani abu a cikin zuciyarsa, to ba har gitsa shi za ka yi ba, aka yi ƙoƙari ka daidaitar da fahimtansa ku dace da shi. Misali, akwai ɗan uwa, idan kamar kyautan 20,000, baya zaton kana da 20,000 ɗin, musamman a Hausa. To in duk ranar da ya ganka da mota, sai tsammanin ka fi ƙarfin 20,000 nan. To ya za ka yi? Ka saisata shi, bai san samun da ka yi ya biyo ta wani kwararo ne, kai ma ka sami abin ka bashi ba. Sai ya ce to yana neman ƙari ne kuma a matsayin ɗan uwanta. In baka daidaita hankalinsa, wannan fa wani kaso ne Allah ya yi mun maka wannan, to sai ya ɗauka ka fi ƙarfin wannan. Saboda ka dan ranar da baka bashi kuɗi mai kaman wannan ba, an samu damuwa.
Ka rasa kuma yadda za ka yi, ko kuma mutum yau za ka bashi, gobe za ka bashi, jibi za ka bashi, gata za ka bashi, duk ranar ya zo za ka bashi, a yi sai ce sai mai da shi farilla a kanka. In ya zamo bai zamo farilla a kanka ba, to kuma sai ku kula gaba. Wannan abin da yake faruwa ne. To ya za ka yi ka kiyaye don kar gaban ta shiga tsakani? Zurgiban tazdadu hubban. Wani lokacin kana da shi in ka bayar, wani lokacin sai ka ƙyale shi saboda ya gane Allah. Saboda ka ba duk wanda ka saba in komi ya zo ka yi mar, ai kashe mutum ne. Ba zai yiwu a hakan ba. In ya zo same ka, maimakon kai ka gyara abun, ma ya saba sai fara cewa, sai fara magori, ya ma fa kaza, ya ma kaza, ya ma kaza, ya ma kaza, ainihin shirki ya dawo. La tabtilu sadaqatikum bil manni wal aza. Allah ke. Falyasra li islahi qalbi fa inna zalika yastajlibu rida min Allah. In ka ga haka ka daidaita, to kai gaggawa zuwa ga neman gyaran zuciya. Yin wannan yana jawo yardan Allah. Wa ma zakarna min ba'd hal batili, wanda muka ambata min ba'd hal batili, wanda suke barna, fa kun zalika mahallu qalbun faqat. In ka ga mutum yana barna, to abun a cikin zuciya zaka bari, ba na sharawa ba. Wane ya kaza, wane ya kaza, wane ya kaza, duk ka sani, kai Allah ya nuna ma. Wani kuma yana ganin babban bawan Allah ne a wajen shi, daga zuwa in ka bayyana to ka yi tallan bala'i ne a gurin. Bari za ka yi a cikin zuciyanka. Shine Shabrami ke cewa alalaita shiri hal yaran nasu ma'ara walakin sudurul arifi na kuburu. Alalaita shiri hal yaran nasu ma'ara, yanzu mutane suna ganin abin da nake gani kuwa, wanda Allah ya buɗa mana nake gani, walakin sudurul arifi na kuburu, domin kirazan bayin Allah kabari ne na ɓoye sirri. Su ne suka ce sudurul aharari ƙuburul asrari. Sudurul aharari, ‘ya'ya wanda aka buɗa musu abubuwa suke gani, to kabari ne na sirri an danƙe, saboda akwai abu ɗaya wani aka bayyana, na rantse da Allah sai ta da fada wallahi. To dannewa ake, to abu ya samu kenan, an kuɓutar da wasu, an kuɓutar da halakan wasu da yawa. Falikun zalika malu alqalb faqat wa in kharaja ila harijatan min aljawari, idan wani abu ya fito daga gaba, ada ila munkirin azamin minhu, duk abin da ya zo ka ɓoye shi har ya fito ka bayyana shi, to fatarku ikhraji min alqalbi lil jawari aula, kar ka fito da shi gabanka, harshenka ne, harshenka ne. Al-lisanuka saifuka, harshenka takobinka ne. Faillan taqdahu yaqdaka, in bai ka yanke shi ba shi zai yanke ka. Eh, duk abin da komai zai faru kace na sani, na gani, ina gurin, to aksari mutum bai cika kuɓuta ba. Eh, bai cika kuɓuta ba. Na sani, na gani, ina gurin. To ko a polis kai ake nema, ko a me kai ake nema. Eh, in aka ce me ya faru, ka ce baka sani ba, amma me ya faru, Ai na gurin aka yi kaza, aka yi kaza, aka dama zo ka dan ba mu. Daga duniya har lahira kuma haka ne. Saboda haka sunu lisanikum, ku kiyaye harshenku, ku kiyaye ganinku, balle ku fada ku ce kuna gurin akai. Yana jan bala'in da ba za ka iya fita ba. Wani zai tun da kai ne muka gani da ƙa'ida ya ce to babu laifi ka zauna, za mu ɗan ajiye ka muna maka tuhuma. Daga ba da shaida, daga ba da shaida, ai wannan waye kawo ka? Tun da ka ci kana nan a ƙa'idan gwamnati in suka kama ka kuma sai ka yi bayani. Duk abin da ake nema ana haka abubuwan suke. Saboda haka duniya shi ne misalin lahira. Duniya shi ne misalin lahira. Kiyayewa, karewa shi ne. To duk abin da ya fito fili komi aka yi wannan daban. To akwai abubuwan da za ka kare. Ya rubuta wata wasiƙa wa ɗaliban ilimi, su kuma shine gobe za mu karanta ina Allah yadda albarkan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu nasara, ya datar da mu, ya ɗauke mana bala'i zahiran na baɗinan. Duk wanda ya kiyaye da kowa a ƙadarta, kowa ya tsaya a cikin 'yan ɗariƙa su zauna bayan kowane sallah mutum ya karanta ladifu 1000, ya karanta salat fati 100, wallahi da iyakanmu wallahi tallahi za mu ceci duk bala'in da ke faruwan nan. Wallahi tallahi duk Allah zai ɗauki, wallahi Allah zai ɗauki, wallahi. Kuma shi bala'i ba da ƙarfi ake ɗaukansa, ake ɗauke shi ba. Rarrashi ne, rarrashi ne. Domin Allah bai taɓa saukar da bala'i ba. To rarrashin Allah shine kuma, to rarrashin Allah kuma Annabi Muhammadu ne. Shi yasa duk wani bala'i zaka ji in an saukar da shi zaka ga mafiya yawa a dalilin Annabi Muhammadu ne. Mafiya yawa a dalilin Annabi ne. To in mutum bai san yanayin yanda ba sai ga shi yasa duk wanda yake ɗaukan Annabi mutum ne kamar kowa, mugun ba gidaje ne. Mece sun bukun umuyun la yarji'una. Saboda manzala shi kadai ne a cikin halittan Allah, shi kadai ne wanda Allah dan shi Allah ya yi shi. Allah ya yi komai dan Annabi Muhammadu, komai dan Annabi Muhammadu. Amma Annabi Muhammadu Allah ya yi shi ne dan shi kawai. Duk wani abin da kake kira halaktuka min ajali, na yi ka ne dan ni, wa halaktu kulli shay min ajalika, komi kuma na yi shi ne dan kai. Shi yasa da ka ga Ubangiji ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili, alam tara kaifa fa'ala rabbuka, ya ubangijin kai shi Allah, wa rabbuka ya khalaqu ma yasha wa khatara. Duk wani abu Allah zai ce rabbuka, rabbuka, Allah shine ubangijinsa, shi kuma shine annabinsa. Amma kowa yana bayan annabi ne, ko menene cikin halittar Allah. Shi yasa duk lokacin da aka sabawa manzo Allah, to alƙawarin Allah ne ba zai bari ba. Duk lokacin da aka saba manzo Allah, alƙawarin Allah ne ba zai bari ba. Eh, saboda taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin mutum yana kafirta.
Kamar inna la la shirka, inna la la gafira an shirka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. To haka nan in ka taba manzo Allah, in Allah baya son ya gafarta maka, in Allah baya son ya gafarta maka, to Allah zai haɗa ka faɗa da annabi ne. Da annabi zai haɗa ka faɗa. Daga ganin bai isa ba, shi yasa komi na annabi Muhammadu, har ashwaki, riƙe ashwakinsa guda nawa yayi amfani da su a duniya, wallahi tallahi an kiyaye, an sani. Riga nawa annabi Muhammadu ya sa, wallahi tallahi an sani. Gurin da annabi Muhammadu ya je ya tsaya, tsayawa kawai an rubuta an sani. Gurin da ya zauna an sani. Gurin da ya kwanta an sani. Wallahi shi kadai ne aka kiyaye wannan, duk duniya ba wanda aka kiyaye shi sai annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ta ina kake barhaji gantali taban koko
Allah ya ƙara lafiya.
ka ɗauka wannan shine mizani wanda kake haɗa kanka da tunaninka? Rigar manzo Allah in ka ce ta yi datti, ka fita daga musulunci. Rigar annabi in ka ce ta taɓa yin datti, ka fita daga musulunci. Saboda nukusani baya taɓa gefen manzalla. Shine manzallazi ma saqat wa man lahu husna faqat. Waye wanda bai taɓa sabawa ba ko da so ɗaya? Waye wanda duk lamarinsa kyautata ne? Muhammadu. Amsa kenan. Hadin lazi alaihi Jibrilu habat. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari lazim. Salatan tamla wala zala wala abada zamana aw makana matrufatin fi kulli adad bi adad ma fi limka ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya kwana. Allah ya ƙara lafiya.